Ta gwamnatin jihar Bauchi a Najeriya ta bayar da umarnin rufe wata makaranta inda aka kashe wani yaro. Gwamnatin jihar Bauchin, wadda ta tabbatar da al'amarin, ta ce an tsinci gawar ƙaramin yaron ne dan watanni 17 a cikin magudanar ruwa, an cire wasu sassa na jikinsa. Ga rahoton Auwal Janyau.
Lamarin ya faru ne a wata kwalejin ilimi mai zaman kanta da ake kira Green Heritage College of Education da ke garin Bauchi. Kuma yaron da aka tsinci gawarsa babu wasu sassan jikinsa na wata ɗalibar makarantar ne da take zuwa da shi karatu. Kamar yadda Comrade Muktar Gidado, babban mai ba gwamnan jihar shawara kan harkokin watsa labarai, ya min ƙarin bayani.
Wata mata tana karatun NCE a wannan makaranta ɗin. To tana da yaro ɗan shekara 1 da wata 5, wata 17, wanda ake ce masa Muhammad Abidin Alkasim. Kuma ta tafi makaranta karatu, takan je da shi ta ajiye shi yana wasa, sai ta shiga aji. To da yake ya ɗan kai wannan watanni ɗin ba ta shiga da shi ko ta goye shi. Ta ce ta fito inda take ba da bayani, ta fito ta bashi abinci, ta sake komawa. Bayan an tashi daga makaranta ta zo ta nemi yaro ta rasa, sai ta ga takalminsa kafa ɗaya a rataye a jikin windo. To sai suka ɗauka kamar ko ya fita nesa ne, ta je ta gaya wa shi shugaban makaranta, sai aka sami gawansa a wannan makarantan, amma a wani cikin kwata an wurgar da shi, an kwakule masa idonsa, an cire masa hancinsa da kuma wani gefen bakinsa. To da mutane suka ga haka, sai aka kira ɗan sanda domin a tabbatar da cewa yaron da ake nema ne.
To wannan batu dai ya ja hankali a Najeriya, musamman ma a kafofin sada zumunta. Diba da shekarun yaron da kuma yanayin da aka tsinci gawarsa. Gwamnatin Bauchi ta ce matakin farko da ta ɗauka shine na rufe makarantar, kamar yadda mai magana da yawun gwamnatin jihar Muktar Gidado ya ƙara da cewa.
Wallahi mai girma gwamna da jami'an tsaro sun nuna ɓatiransu ƙwarai da gaske akan wannan abun da ya faru. Shine mai girma gwamna ya ce mataki na farko ya ba da oda a rufe wannan makaranta, a yi bincike, umarci kuma jami'an tsaro, musamman kwamishinan 'yan sanda, da su yi bincike domin su gano musabbabin wannan abun kaito da ashe da ya faru.
Mahaifiyar yaron dai yanzu haka tana kwance ba lafiya bayan tsintar gawan ɗanta. Kamar yadda 'yar uwarta da na samu zantawa da ita ta shaida min, tana mai bayyana halin da lamarin ya jefa su da kuma mayar da komi ga Allah.
Ai halin da muka tsinci kanmu kan babu daɗi. Mun dawo da mataki wa da aje a tunkara a ce an zo ɗaukan mataki. Tunda ba sanin wanda aka yi ba, tunda ba wani wannan aka yi ba, ba wani hujja muke da shi da za mu ce, kuma mu ba mu zargin kowa bare mu ce.
To komi dai yanzu ya dogara ne kan jami'an tsaro na gudanar da bincike da kuma kama waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki. Kuma na tuntuɓi mai magana da yawan 'yan sandan Bauchi Ahmed Muhammad Wakil domin jin makamar binciken su kan wannan al'amari, amma lokacin haɗa wannan rahoto ya shaida min yana tuƙi, zai kira mu idan ya tsaya, amma har lokacin kammala haɗa rahoton bai kira ba duk da na sake tuntuɓarsa. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.